A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka, akwai wata masarauta mai suna garin Gagare, wacce a cikinta akwai jarumai masu ƙwazo. Sannan akwai wani sarki wanda ake kira da Sarki Ya'u, wanda yake mulkinsa cikin adalci da kuma biyayya wa talakawa. Sai dai Sarki Ya'u a gaba ɗaya rayuwarsa ɗa ɗaya tal tilo Allah ya mallaka mai, wato Yarima Bahago. Yarima Bahago ɗa ne kuma jarumi sadauki wanda wannan masarauta take ji da shi. A cikin dazukan da ke kewaye a wannan masarauta akwai wani dodo mai suna Jankaru, wanda ya addabi mutanen wannan masarauta saboda yana cinye musu yara da kuma mata. Idan kuma har aka shiga jeji ba tare da izini ba, to tabbas an samu matsala, domin sai ya zo cikin wannan gari ya yi ɓarna. Yarima Bahago ya ɗau alƙawarin magance musu wannan matsalar da take damunsu. Mahaifinsa Sarki Ya'u ya yi yunƙurin hana shi, amma Bahago ya nace dole sai ya je wannan jeji. Haka Yarima Bahago ya ɗauki takobinsa mai sihiri, sannan ya hau dokinsa mai suna Madaki, sannan ya nufi dajin cikin dare. Inda yana cikin tafiya a cikin dokar dajin nan, kawai sai ya ci karo da wata tsohuwa tana kuka a gindin wata bishiya. Ya tsugunna ya gaishe da wannan tsohuwar, sannan ya tambaye ta. Tsohuwar nan ta ce, "Yaro, gaskiya kai jarumi ne, amma dodo Jakaru ba irin dodannin da za a yi wasa da su ba ne, saboda yana da matuƙar hatsari. Amma kai jarumi ne, zan baka wata shawara. A cikin tsakiyar dokar dajin nan akwai wata rijiya, idan har ka sha ruwan wannan rijiyar, babu wani sihiri da zai yi tasiri a kanka." Yarima Bahago haka ya yi wa wannan tsohuwa godiya, sannan ya kama hanya ya nufi cikin dokar daji, ya je ya nemi wannan rijiyar, sannan ya sha ruwanta. Bayan Yarima ya shafe awanni da yawa yana cikin tafiya a dokar daji, kwatsam sai ya tarar da wani kogo. A cikin wannan kogon akwai wani hayaƙi da yake fita daga saman cikin wannan kogon. Haka Yarima ya shiga cikin wannan kogon cikin ƙwazo da kuma jarumta. Yana shiga cikin wannan kogon sai ya tarar da dodon nan yana bacci. Yarima ya yi yunƙurin kashe wannan dodo, haka ya zare takobinsa ya kai wa wannan dodo sara. Kawai dodon nan ya farka da hanzari, sannan ya lura da Yarima sai ya kauce, ya kawo Yarima gudu. Yarima ya samu ya kauce. An yi faɗa mai tsanani tsakanin dodo da kuma Yarima, wato Yarima Bahago. Sannan Yarima Bahago ya tuna da wannan ruwan rijiyar nan da wannan tsohuwar ta faɗa mai, dama ya yi guzurinsa, haka ya samu ya watsa wannan dodon. Kawai dodon nan ya fara ihu, inda gaba ɗaya dokar dajin sai da ta ɗauka. Kawai naman jikinsa ya fara zagwanyewa, haka wannan dodo ya samu ya zama kura. Daga ƙarshe dodon nan ya ɓace daga cikin wannan jejin, ba a sake ganinsa ba. Haka Yarima ya dawo gida jikinsa jina-jina, sannan ya ba sarki labarin dukkan abin da ya faru. Sarki ya sa aka shirya gagarumin biki, inda aka yi ɗau tsawon sati ɗaya ana wannan biki domin an kashe wannan dodo da yake addabar su. Sannan Yarima ya sa aka haɗa ƙaton butun-butuminsa a tsakiyar gari domin tunawa da jarumi wato Bahago. Haka aka yi wannan shagali kuma aka yi sati ana wannan shagali. Daga ƙarshe Sarki Ya'u ya umarci Yarima Bahago akan ya fito da matar da zai aura saboda a samu a mai aure. Yarima Bahago ya bazama cikin gari kan neman wacce zai aura. Akwai wata wacce ake kira da Walida. Ita Walida 'ya ce 'yan masu matsanancin ƙarfi, amma tana da matuƙar kyau ga kuma tarbiyya ga ilimi sannan da hankali. Haka Yarima ya nuna ita zai aura. Shi dama Yarima ɗan sarki ne. Sarki ya umarci iyayenta akan su zo domin a ɗaura masa aure. Iyayenta suka yi murna matuƙa gaya, sannan aka samu aka yi auren Yarima Bahago. Wannan shine labarin namu na yau.
Gaskiya dai Rukayya ta yi asara. Tsabar ruwan ido irin nata, duk samarin garinsu ta wuce su, ta je ta auro wa kanta dodo. In ban da Allah ya yi garinsu akwai jarumai, da ba a san yadda za a yi a ceto ta ba. Bari mu shiga da ku cikin tatsuniyar Rukayya kai tsaye. A cikin wani ƙauye, cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka, cikin ƙasar Najeriya mai suna Ɗan Tamashi. An yi wata yarinya 'yar gidan sarki wacce ake kira da Rukayya. Rukayya ta kasance mace ce son kowa ƙin wanda ya rasa, saboda Allah ya zuba mata halitta, ga ta da sura mai kyau, sannan kuma tana da mugun kyau. Ga shi Rukayya tana da jiji da kai, kuma sannan duk samarin ƙauye babu wanda take kulawa, saboda ta ce ba su yi mata ba. Ita irin namijin da take so ya fita daban, kuma sannan duk wannan ƙauyen irin siffar jarumin da take so ta aura babu shi.
Saboda ta ce tana son dogon namiji ne sosai, sannan fari kyakkyawa, gashi jarumi wanda zai iya tsaya mata. Gashi garin akwai jarumai, amma kuma ta nuna ita ba su yi mata ba. Rukayya ta kasance hatta 'yan wasu sarakuna da ke kusa da su sukan kawo wa Rukayya ziyara domin su ganta ko da za ta amince da aurensu. Amma Rukayya sai ta nuna ina, ka duba fa ka gani garaɓasa ɗan sarki ya zo har gurinki saboda ke ma 'yar sarki ce, ya nuna yana son ki da aure amma ki ce mai a'a. Haka Rukayya ta ringa yi. Haka ƙawayenta ko da yaushe suke ba ta shawara cewa shi namiji ba za ki gane yana son ki ba wataran sai kin aure shi. Saboda haka ki cire duk wani buri a rayuwarki, ki samu wanda kika ga ya fahimce ki kawai ki aure shi. Kuma kin ga ke 'yar sarki ce, ba lallai duk abin da kika samu mu ma mu samu ba. Saboda haka kawai ki samu ki auri wanda kika ga ya dace da ke, kawai ki aure shi. Rukayya sai ta yi watsi da maganarsu, ta nuna babu ruwanta da zancensu, saboda ita kawai sai ta samu kalar wanda take so. Haka kullum ake yi, a kwana a tashi, a kwana a tashi. Wata rana akwai wani saurayi mai suna Lawan a ƙauyen kusa da su. Lawan ya kasance jajirtaccen namiji ne, gashi kuma dogo, sannan jarumi ne, amma dai kawai Lawan ba shi da kyau. Ya zo ya samu Rukayya da maganar aure. Yana zuwa ya sallama ya gabatar mata da kansa, sannan ya nuna mata irin ƙaunar da yake mata. Amma Rukayya ko kula shi ba ta yi ba, ta sa fadawa idan har bai fita ba su fitar da shi. Lawan ya ji zafin abin da Rukayya ta mai, saboda bai kamata a ce ta ci mai mutunci ba. Gwara kawai idan har ba za ta amince da aurensa ba, ta gaya mai kai tsaye ba tare da ta ci mai mutunci ba. Haka Lawan ya fito salin alin, saboda shi ma ɗan gidan wani mai kuɗi ne, shi ya sa ma aka bar shi har ya shiga fada ya je ya tattauna da Rukayya. Haka kullum Rukayya take ciwa samari mutunci, har samarin garin suka yi shawarar cewa ba za su ƙara kula ta ba, saboda ita gaba ɗaya bata san darajar mutane ba. To, ashe akwai wani dodo wanda yake fitowa daga cikin tsakiyar wani babban teku, yake shigowa cikin mutane domin ya ɗan gudanar da rayuwarsa. Ranar da ya fito bakin teku ya shigo cikin kasuwa, kawai sai ya ji labarin Rukayya ya zagaye duk gari, cewa Rukayya 'yar gidan sarki ta furta irin jarumin da take so ta aura, kuma wato namiji. Saboda haka an duba an ga babu shi. Kowa yana kawo tsaiko da kuma suka a kanta. Ya ji dukkan wani wanda zai ba da labarinta gaba ɗaya yana bayarwa ne, kuma sannan yana faɗa irin aibinta da kuma irin cin mutuncin da take yi wa samari. Haka wannan dodo ya yanke shawarar cewa tabbas sai ya yi maganinta, saboda sai ya kashe ta kuma sai ya cinye ta. Haka wannan dodo ya shiga siffar da Rukayya take so. Haka wannan dodo ya shigar jarumai, sannan ya zama dogon namiji fari kyakkyawa, ya zo wajen Rukayya. Yana zuwa wajen Rukayya ta ce fadawa su ba shi dama kan ya shigo cikin masarauta. Ya zo a kan ingarman doki, jajirtaccen doki, doki wanda kai daga ganin dokin ka san cewa na manyan jarumai ne. Yana zuwa gurin fada aka shigar da shi har fadar cikin masarauta. Yana zuwa aka kawo mai kayan fruit ya zauna yana sha. Rukayya tana ganin shi ta ji kai ta samu wanda take so, kuma sannan shi za ta aura, saboda ta gan shi fari dogo jarumi mai ƙirar ƙarfi, ga gashin shi mai kyau, ga shi kuma ya zo a kan doki. Ba ruwanta daga ina yake, ina ne garinsu, kawai dai suna ɗan tattaunawa suka fahimci juna, ta ce wa babanta shi za ta aura. Mahaifinta ba tare da ɓata lokaci ba, saboda yana son farin cikin 'yarsa, ga shi ita kaɗai ce 'yarsa, ya ce to shi kenan, sai a je a kirawo manya domin a tattauna a yi maganar aure. Ya je ya haɗo iyayen bogi, ya zo aka tattauna aka yi maganar aure. Aka sa ranar aure. Ranar aure ta zo an ɗaura musu aurensu neat neat. Haka wannan dodo ya ce babu wanda zai kai mai amaryarsa, shi kaɗai zai ɗauki amaryarsa ya tafi da ita. Sarki ya ce to shi kenan babu matsala, tunda har ka nuna kana son amaryarka kuma sannan ka damu da ita, babu wanda zai kai ma amaryarka, kai kai kaɗai za ka ɗauki amaryarka ka tafi da ita. Dama can al'adar wannan ƙauye babu wanda ake kai wa amarya sai dai shi ango ya ɗauki amaryarsa ya kai ta. Daga baya ne aka canja wannan al'ada. Yanzu kuma tunda ka dawo mana da al'adar mu, shi kenan babu matsala. Ya ɗauki amaryarsa yana zuwa bakin kwale-kwale, wani kwale-kwale mai kyau an ƙawata shi, ya ce gidansa sai an tsallaka teku ne saboda a nan ƙauyensu yake. Kuma shi ɗan gidan shugaban ƙauyen ne, suna da kuɗi sosai, suna da rufin asiri. Aka ce to shi kenan ba matsala.
Haka suka hau kwale-kwale suka ringa tafiya a cikin ruwa. Suka ringa tafiya, suka ringa tafiya. Rukayya ta ji ta gaji, sai tafiya ake a cikin ruwa. An yi kusan tafiyar awa 6 har yanzu ba a zo gari ba. Rukayya take tambayar shi, don Allah har yanzu ba a zo ba ne Habibi? Ya ce kar ki damu, an kusa zuwa, ga shi yamma ta yi. Can Rukayya ta hango wani dogon tsauni, sai take tambayar shi cewa har yanzu ba a zo gidan naka ba? Sai yake nuna mata wannan tsaunin da ke tsakiyar ruwa, nan ne gidansa, kuma sannan bai fi tafiyar awa 2 ce ta rage ba a zo. Daga nan Rukayya ta fara tsorata saboda irin tafka-tafkan kifayen da take gani a cikin wannan ruwa suna kawo musu hari. Haka Rukayya ta ci gaba da tsorata tana cewa ko dai wasa kake min? Yana cewa ni zan miki wasa, na miki kama da wanda zai miki wasa, nan ne gidana kuma nan zan kai ki. Rukayya ta fara jin tsoro, tana nuna alamun tsoro a jikinta. Haka suka ringa tafiya, suna zuwa cikin wannan tsauni ya ce mata an zo, nan ne gidansa. Rukayya ta ji tsoro sosai daga ganin an kawo ta cikin wannan ƙaton dutse da ke tsakiyar ruwa, kuma nan ne gidanta. Rukayya ta ji tsoro, sannan ya ce sauko. Haka Rukayya ta sauko, tana shiga cikin wannan gida ta fara ganin ƙwarangwal ɗin mutane da kuma ƙwarangwal ɗin kifaye da dabbobi. Rukayya ta ce kai, ko dai kai ba mutum ba ne ba? Ya ce mata sai yanzu kika san ni ba mutum ba ne ba. Rukayya ta ji tsoro sosai amma ta rasa ya za ta yi. Haka suka shiga cikin wannan gida, tana zuwa cikin falo sai ta ga wani ƙaton symbol na wani dodo. Sai ya ce wancan da kike gani ni ne. Kawai yana shiga ɗaki ya fito a siffarta ta dodo. Ka ga yadda Rukayya ta tsorata ta kurma ihu. Ya ce rufe min baki, wawuyar banza wawuyar wofi. Shegen kwaɗayi da son buri irin naki ne yasa na ce sai na yi maganin ki kuma sai na cinye ki. Rukayya ta ringa ba shi haƙuri, sannan yana zuwa ya kai ta kicin daga wata lafkekiyar cinya ta wata mata. Sannan ya ce ki mun farfesun wannan, ina nan zuwa, ruwa kawai zan watsa in dawo, kuma ki yi yayi daɗi. Rukayya ta ce to, ta sassara wannan cinyar, kuma cinyar mutum ce fa, ta dafa mai ya ji romo, sannan yana fitowa daga wanka ta kawo mai. Ya ce sa hannu mu ci. Rukayya ta ce a'a. Ya ce ke dole fa ki iya cin naman ɗan adam, sa hannu mu ci. Rukayya ta ce a'a, bata iya ci ba. Ya ce ba za ki ci ba sai na kifa miki mari, zan cinye ki ke ma ɗanyarki. Rukayya ta ce to, sai ta fara ci amma ba ta haɗiyewa, sai ta fara ci amma ba ta haɗiyewa, har dodon nan ya gama cin wannan abincin. Ya ce to ki yi addu'a Allah ya sa ki kai gobe, in ba haka ba da na ji yunwa cikin dare sunan ki gawa. Rukayya ta ce to shikenan. Kafin su je su kwanta, Rukayya ta rubuta leta ta gara ta a cikin ruwa akan wani ɗan kwando. Letan nan iska da ke tana yin garin su Rukayya, haka ta ringa gudu letan nan ta ringa gudu har ta je inda garin su Rukayya take. Wasu yara da sassafe suna wanka a bakin teku, kawai suka ga wannan leta. Suna zuwa suka ga an rubuta saƙo zuwa ga babana sarki, ni ce ‘yar Rukayya. Suka ce ba za su buɗe ba sai sun kai har gaban sarki. Suna zuwa wajen sarki, sarki ya karɓi wannan leta, yana buɗewa ya ga dukkan abin da yake faruwa da ‘yar Rukayya. Sannan sarki ya ce a tattara mai duk wani jarumi da yake cikin wannan gari. Aka tattara mai manya-manyan jarumai, aka kawo maɗinki da maharbi da kuma maseti da kuma mahangi da kuma jarumi. Duk wanda ya fi ƙoƙari a cikin ceto Gimbiya, sarki ya alƙawarin shi za a aura Gimbiya. Aka shirya su suka hau jirgi suka tafi ceto Gimbiya. Suna cikin tafiya, suna cikin tafiya, sai jarumi ya ce mahangi ka hango gidan? Sai mahangi ya ce a'a, mu ci gaba da tafiya. Ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, sai maharbi ya ce wa mahangi ka hango gidan? Sai mahangi ya ce eh, ga can a tsakiyar teku. Suna cikin tafiya suna zuwa gidan, kawai sai suka gidan a kulle. Sai jarumi ya tsalle ya hau saman gidan, ya naushi gidan ya ruguza shi. Kawai suka samu ƙofa suka shiga. Suna zuwa suka ceto Gimbiya, gashi wannan dodo yana bacci. Suka ɗauko ta suka sa ta a kwale-kwale suka ci gaba da tafiya. Dodo yana tashi bai ganta ba, hankalinsa ya tashi. Yana juyowa ya hango saman gidansa an rusa mai. Dodo hankalin shi ya tashi, kawai yana kallowa ya gano su ga can suna tafiya a cikin kwale-kwale. Da dodo ya yi tsalle ya duro kan jirgin nan, sai da ya raba jirgin nan gida biyu. Kawai maɗinki ya sa zare da allura ya ɗinke shi a cikin sakan ɗaya. Maharbi ya ce wa mahangi ka hango shi? Mahangi ya ce ga can a cikin ruwa. Kawai maharbi ya sa kibiya ya harbe shi. Dodon nan ya ƙara dare jirgin nan gida biyu. Kawai maɗinki ya sa ya ɗinke shi. Haka suka ringa tafiya har sai da suka kashe wannan dodo a cikin wannan ruwa. Sannan shi ma suka jawo gawarsa Suna zuwa gaban sarki suka nuna wa sarki gawar wannan dodo da kuma gimbiya an dawo da ita cikin ƙoshin lafiya. To yanzu dai tambayar dai ta rage gare ku, ku masu sauraro, wane ne ya dace ya auri wannan gimbiya? Mahangi ne ko kuma maharbi ne ko kuma jarumi ne ko kuma wane ne da ya dace ya aure ta? Wannan ita ce tatsuniyar tamu ta yau.